Ɗan aiki kaɗan ya riƙe ni a gida, amma ina gamawa za ka gani zan zo. To shi kenan, ba matsala.
Yau ya ana wa kike waya da shi kina wani magana ƙasa ƙasa kamar wata rana.
Ba na son shishigi, na gaya miki ko ban gaya miki ba. Ba na son shishigi saboda me dole sai kin tambaye da wacce nake waya?
Na fa tuna, Allah ya baki haƙuri. Ni yunwa nake ji.
Ga abincin na a wuta, in kuma haka za ki iya cin shi zai ki ci shi da wuri. Inda ke baki da haƙurin yunwa.
Ni gaskiya zan ɗiba yunwa.
A to ki iya mana a haka.
Dala ki sauri da kuma ya ƙara sun yunwa nake.
Kin so ki makara. Dan har so na yi da na kira ki in ce miki kawai ki bari sai gobe.
Lallai kuwa. Ai ku da na ni muku duk inda kake kuwa.
To yau ina muka yi, wani masauki ya kamata mu je ne? Gabas ko yamma, kudu ko arewa? Kin san an ce zama wuri ɗaya tsautsayi ne jiki.
To ai ko farautar ma akai, na san ba za a kama ba insha Allah, saboda kafa kamanta yau shekarar mu 5 muna tare. Babu wanda ya sani. Ko mijina ma mantawa nake da shi saboda kullum kai nake gani a matsayinsa.
To yanzu dai abin da ya kamata mu yi shine mu tafi can masauki mu ƙarasa hirar, dan idan muka ci gaba da zama a nan to za mu kwana muna gisting, dan ke ba ƙaramar mai surutu ba ce. Ce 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 mu je.
Tana nan wallahi, tana ɗakinta tana bacci lafiyanta ƙalau.
Anti, idan na biye ma wannan kin zai kwana a zaune.
Iklima, me yake damun ki? Me yasa kullum ke al'adar ki kenan ki shigo ɗaki babu sallama?
So anti, yau kuma da wa'azi ne. Ai sallama ta yi zama kuɗi.
Ke, kin ga banda lokacin ki, bana son wannan ɗan iskan surutun naki.
Anti, kin san menene? Wallahi series film ɗin na mugun kyau gare shi. Kawai sun iya jefa mutane cikin tunani. Ji nake kamar in yi forwarding in je ƙarshe. Amma sai dai ba na so a yi ba da ni ba. Sai ya haƙuri in bari har sai na je ƙarshe.
Yayi.
Au, na bar Zina a falo tana bacci, bari in je in ɗauko.
In kyauta sai da safe. Me yasa kake cewa haka? Ka daina irin wannan magana. Amma dai ka san na fi son ka ko? Shi ma ai maci amana ne.
Ba kya son mai kuɗi kenan?
Ba na son mai kuɗi kwata-kwata ni a rayuwata. Kowane irin kuɗi yake da shi. Na fi son mutum mai rufin asiri wanda zai je ya nemo ya kawo. Ko da kuwa ba zan samu na gobe ba, amma kullum a ce ina tare da shi.
Gaskiya na so a ce ni na fara aurenki. Sai dai kuma a lokacin ban isa aure ba. Da yanzu ke rabona ce.
Ko da ka isa aure, in dai baka fi shi kuɗi ba iyayena ba za su taɓa baka ni ba. Kawai da na yadda na amince musu ne, amma ba dan ina son su ba, kawai na musu biyayya ne. To yanzu ne maraban damba da faɗa, yanzu ba gashi na zama taka ba.
Gaskiya ne, na shi auren a suna ne kawai. Ni kuma ni ne nake aikin mijin. Amma fa mijin da ba a shafa fatiha ba.
Kai dai gaskiya ba a raba ka da maganganu, ka fiye magana da yawa. Kawai dai ina mishi kallon mijina ne, amma na san kai ne mijina. Kaga dai yanzu ba ta wannan ake ba. Inda shin da baya buƙata ta, na sami share min hawaye na.
Yanzu kin gaji ne kawai.
Salamu alaikum.
Alhamdulillah.
Me ya kuma nuna alhamdulillah, me ya faru?
Haba anti, ina kika shiga? Kuma na neme ki a waya ban same ki ba. Tun da na zo gidan nan na lura yawanci kikan yin dare a waje.
In kin gana dare to kamawa take yi.
Lafiya dai ku.
Ya ƙalau.
Yaya ya kira waya.
Haba, wai me ya ce miki?
Ya ce gobe zai biyo jirgin safe, zai sauka ƙarfe 12, wai a mai abinci.
Ba matsala. Allah kai mu lafiya ni bari.
Kar ka damu. An ga damuwar take ta fara raguwa. Ba kamar lokacin da muke farkon aurenmu ba. Wancan karin in dai za ki min bayani yanzu yanzu nan kya fashe da kuka. Amma kin ga yanzu ko na ga yanzu komai ya zama normal a fuskar ki.
To ya kake so na yi? Ba ma dole in daina ba?
Good. Abin da nake so da mun daga bakin ki kenan. Cire damuwa daga ranki. Kin ga in na ritaya, abin da kike so zan zo in zauna tare da ke mu ci gaba da rayuwar mu. Ƙarshen rayuwar mu, ko ba haka ba ne?